Tsarki, to lallai da ba za ta taɓa ƙosawa ta ƙoshi da littafin Allah, karanta Alƙur'ani da tadabburinsa da saurarensa da duk abin da ya shafi Alƙur'ani, ba za ta ƙosa da shi ba. Ba za ka dinga jin haushi ba lokacin da wani yake karanta Alƙur'ani, ko kuma ana karanta Alƙur'ani, ko ana tafsiri, ko ana karanta abin da ya shafi Alƙur'ani, ka dinga jin damuwa. Wannan alama ce ta mutuwar zuciya da kuma lalacewar zuciya. Kamar yadda Sayyidina Usman yake magana cewa da zuciyarmu tana da tsarki.
على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatun littafi mai albarka na Inshirahu Sadr na Dr. Hisham bin Khalil Hausini, wanda shine darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 13 ga watan Muharram, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 28 ga watan 6, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun kammala asababul awwal, dalili na farko da yake yalwata ƙirji, yake yaye damuwa, musamman a cikin ayyukan da ake aikatawa, wanda malam ya faɗaɗa bayani da kuma tsawaita bayani a wannan ɓangare. A yau insha Allah za mu shiga a sababu sani, dalili na biyu da yake sanya a samu yalwar ƙirji da kuma yayewar damuwa da kwanciyar hankali. Asababu sani ayyuhal ahibba, qira'atu kitabullah, qira'atu kitabullah azza wa jalla, alquran alkarim, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Sababun azimun min asbabin shirahin nufus غفلنا عنه واشتغلنا عنه إلى أمور ليس فيها كبير فائدة وليس فيها كبير نفع، بل قد تجلب علينا من الضيق والكدر ما نراه واقعا ملموسا في حياة كثير من الناس. كثير من الناس يقول: إني أشعر بالضيق، إني أشعر بالنكد، إني أشعر بكذا، أشعر بكذا. Dalili na biyu mala yake cewa sababu sani ayyuhal ahibba, dalili na biyu da yake kawo inshirahu sadr shine Qira'atu kitabullah, karatun littafin Allah azza wa jalla, alqur'anil karim kenan. Alqur'ani mai girma yana daga cikin babban jigo, babban dalili da yake yaye damuwa, yake kawo kwanciyar hankali da kuma wanke zuciya. Shi alqur'ani kenan. Allah yake cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Allah ya ce wannan littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, littafi wanda yake mai albarka. Mana liyadabbaru ayatihi, domin ku yi tintintini a cikin ayoyinsa da kuma ɗaukar izina da tunani. Wal yatadhakkara ulul albab, sannan kuma ma'abota hankali su wa'azantu da abin da yake cikin wannan alƙur'ani din. Domin dalilin shi karatun alƙur'ani kaga littadabbur ne, lokacin da kake karanta shi zai fuskantar da kai, sannan kuma zai yaye maka dukkan wata damuwa ma, yana hasko ma, yana nuna maka abin da yake wuta da kuma aljanna. To dalilin wannan duk abin da ya shafi duniya sai ya wanke daga cikin zuciyarka, ba zai dame ka ba, ba zai ɗaga maka hankali ba. Sannan yana sa a sami wa'azantuwa dalilin alƙur'ani ko karanta shi, domin a cikin alƙur'ani akwai ƙisas, ƙisoshi da aka kawo na bayan Allah na gari da wanda suke saɓanin haka. Domin duk a ciki an baka labarukan tun daga al'ummatan da suka gabata, ga irin abin da suka fuskanta na gwagwarmaya da kuma abin da ya shafi abubuwan da ya fuskanci su na rayuwa, wace hanya suka bi suka samu nasara da kuma gamawa lafiya. Su kuma waɗancan wanda suka saba wa Allah, wace hanya suka bi har ta kai su zuwa ga halaka, ma'ana ya zamto ƙarshen su bai kyau ba. Malaki ta sababun azimun min asbabin shirahin nufus. Qur'ani dalili ne mai girma daga cikin dalilai da suke yalwata rayuka, ma'ana zukatan bayi. Gafalna anhu, ya ce mun shagala, mun gafala daga alqur'ani. Wan shagalna anhu ila umurin laysa fiha Kabiru fa'ida. Yace mun shagaltu daga alqur'ani zuwa ga wasu al'amura wanda ba su da girman fa'ida, al'amuran da fa'idar su ba mai girma ba ce, fa'idar su in ka hada da ta alqur'ani ba ta kai ba, ba wani abu ne wanda yake muhimmi ba. Walaysa fiha Kabiru naf'in, ba wani abu mai amfani mai girma a tare da su wannan abubuwan da muka shagaltu muka ba alqur'ani. Bal qad tajlibu alaina min adh, ya ce kai bar ma waɗannan abubuwan sukan janyo mana kunci wal kadar da baƙin ciki, ma narahu waqi'an malmusan fi hayati kasirin minan nas. Yace kamar yadda muke gani a aikaci a cikin da yawa daga cikin rayuwar mutane, dalilin me? Bujirewa alqur'ani da kauce alqur'ani. Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Dukkan wanda ya kau da kai ya bijire game da alqur'ani, tun daga karanta shi yana ɗaukar wannan. Mutum kwata-kwata baya karanta alqur'ani, baya tadabburin abin da yake ayoyinsa, baya karanta lafazin alqur'ani tsawon rayuwarsa. A sati mutum sai sati wani bai karanta, sati 2, wata guda, wani ma kai mafi muni sai shekara guda, daga Ramadan sai Ramadan yake ɗauko alkur'ani ya kaɗe kura ya ɗauko shi ya karanta. Wannan akwai takaici, akwai asara a ciki, akwai abin aibi a ciki cewa mutum musulmi amma baya tadabbarin alkur'ani, baya karanta alkur'ani, sai wata 2, wata 3, wata 5, wata 6 ko shekara. Kaga lallai wannan dole zuciyarsa ta kunci, dole ya mana damuwa ta kama shi, dole abin da yake baƙin ciki da damuwa su mamaye zuciyarsa. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce duk wanda ya kau da kai ya bujire game da zikiri na alqur'ani kenan, yana da rayuwar kunci. Tun daga karanta alqur'ani da amfani da saƙon da yake cikinsa, in dai za a bujire masa a ki aiki da saƙon alqur'ani, to lallai rayuwa za ta zamto an samu ɗimuwa da rashin kwanciyar hankali.
Malai yake cewa kamar yadda yake faruwa a yawa daga cikin da yawa daga cikin rayuwar wasu da yawa daga cikin mutane, dalilin wannan ƙauracewa Alƙur'ani sai suka samu damuwa da baƙin ciki da kuma ƙuncin rayuwa. Domin shi Alƙur'ani albarka ne kansa, karanta shi, inda ake karanta shi ma albarka sauka take a wannan wajen, a unguwar, a garin gaba ɗaya. Saboda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi: "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man inda." Allah, manzo Allah yake cewa mutane ba za su taru ba a cikin ɗakuna daga cikin ɗakunan Allah, shine masallaci ko makamancin haka, inda dai za a taru a karanta Alƙur'ani, lafazin Alƙur'anin ana koyo, wani yana koya wasu, ko kuma a'a, ma'anar Ƙur'anin ake karanta, saƙonnin da yake cikin Alƙur'ani ana bayyana wa mutane, face nutsuwa ta sauka ga wannan mutanen da al'umman mutanen da unguwarsu da garinsu gaba ɗaya. Illa nazalat alaihim sakina, face da nutsuwa da alkhairi ya sauka. Wa haffatuhumul mala'ika, sannan mala'iku sai sun kewaye su saboda albarka abin da ake karantawa. Wa zakarahumullahu fi man inda, Allah sai ya ambace su ambato na musamman a wajen wanda suke tare da shi, mala'iku kenan. Wane da wane ga abin da suke karanta, ga shaida da za ku bai a kansu, ga shaida alkhairi dalilin mai karatun Alkur'ani. To kaga idan ana so gari ya zamto mai albarka da unguwa, to ba a ƙaurace Ƙur'ani ba. Duk inda ake Alƙur'ani, ƙarfafa abin aiki, da kuma inda ake karanta Alƙur'ani waje ne mai albarka. Albarka tana sauka, alkhairi yana sauka, shari ana ɗauke shi dalilin daraja Alƙur'ani da albarkarsa. Kaga wannan yake nuna maka cewa kasirun minan nas, kamar yadda malam ya faɗa, kasirun minan nas ya ƙulu inni ash'uru bidik. Da yawa daga cikin mutane zaka ji wani yana cewa ina jin baƙin ciki, damuwa ta mamaye ni, inni ash'uru bin nak, ash'uru bi kaza, ash'uru bi kaza, ina jin kaza, ina jin kaza, ina jin kaza. To me ka wannan? Sai ce fatas'aluhu ma hiya alaqatuka bi kitabillahi azza wa jalla. To idan mutum ya kawo maka kuka da ƙarar cewa shi fa yana cikin damuwa da kuncin rayuwa da baƙin, ma'ana baƙin ciki, sai ka tambaye shi, ka ce masa menene alaƙarka da littafin Allah Ƙur'ani? Kaifa anta wa kitabullah subhanahu wa ta'ala? Yaya halinka yake da Alƙur'ani? Tsakaninka da Ƙur'ani ya kuke? Mata hiya akhiru marratin talauta fiha kitabullahi subhanahu wa ta'ala? Wanne ƙarshen lokaci ne in ka kwatanta daga yanzu ka karanta Alƙur'ani a ciki? An ɗau kwana nawa? An ɗau wata nawa? An ɗau watanni nawa rabanka da karanta Alƙur'ani? Shine tambayoyin da za ka yi masa. A turidu ba da zalika an yanshariha sadruk wa tadma'innu nafsuk? Sai ka ce masa, to kana nufin bayan haka kuma zuci, ma'ana ƙirjinka ya sami yalwa, zuciyarka ta samu nutsuwa? To menene alaƙa ka da littafin Allah Alƙur'ani wajen karanta shi? Yaushe rabonka da karanta shi? Kwana nawa da karanta shi? Abin takaicin kuma wani ma ba wai karanta shi ba, bai iya ba ne karanta shi, balantana ma a ce ya ɗauka ya karanta. Arun wannan aibi ne ga dukkanin musulmi a ce bai iya karanta Alƙur'ani ba. Mafi karanci a ce ya iya karanta shi koda da Ƙur'ani ne daga Bakara zuwa Nasi. Magana hadda sai wanda Allah ya zaɓa, wannan ba lalle sai ka haddace ba. Wanda zai haddace izu 10 ko 20, wani 30, wani kaza, wani gaba ɗaya. Amma mafi karanci a ce ka iya karanta ko ina, za ka iya ɗauka ka buɗa, ka yi tuntuntuni ka karanta, ka ji daɗi, ka je daga farkonsa ƙarshensa karanta, ka yi sauka, ka je ka dawo, ka yi sauka, ka je ka dawo. Kana yin haka ko ba ka yi? Me alaƙar ka da shi? Wani matashi ne ma yanzu amma bai iya ba. Kaga yana da lokaci, yana da ƙwaƙwalwa, Yana da sauƙin abin da yake shugul, ba abin da suka hau kansa, amma ya tafiyar da rayuwarsa ko kuma abin da ya fuskanta shine duniya duniya, ba shi da alaƙa da littafin Allah Alƙur'ani da inda ake yin sa, ya sa duniya kawai. Kaga dole mu yi wa kanmu karatun ta nutsu da kuma mutum ya zo ya tunani, idan aka tambaye shi a ranar alkiyama menene alaƙarka da Alƙur'ani, wace irin amsa zaka bayar? Domin shi wannan Alƙur'ani shine jigon addini, ba za a taɓa fahimta addini babu shi ba. Shi Alƙur'ani sai da shi, Ƙur'ani da sunna. To kaga idan kai nisa da shi, za ka yi nisa da addini kenan, addinin ka zai samu matsala, ba za ka taɓa fahimta addini yadda ya kamata ba matuƙar baka karanta Alƙur'ani tun daga iya karatunsa da kuma sanin ma'anoninsa ba. To malam anan sai yake cewa za ka tambayi mutum ka ce me yi alaƙarsa da littafin Allah Alƙur'ani, wanne lokaci ne ƙarshen karantawar da kai wa Alƙur'ani, kuma kana son bayan haka a ce ƙirjinka ya sami yalwa, zuciyarka ta samu nutsuwa. Anta allazi tajni ala nafsik wa tajlibu laha misla hadhihi munaggisat wa kitabullahi bayna yadayk, iqra wasma'a wa tadabbar wanzur ila halika ba'da zalika kaifa yatagayyaru haluk wa tadma'innu nafsuk wa yanshuru sadruka. Fa kitabullahi subhanahu wa ta'ala kitabun azimun anzalnahu ko anzalahu ilaina rahmatan bina linatluhu wa natadabbaru. Mala yake cewa anta allazi tajni ala nafsik wa tajlibu misla hadhihi almunaggisat, kai kake janyowa, kake nemo wa kanka irin waɗannan abubuwa na baƙin ciki kala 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 kala. Littafin Allah gashi a gabanka, gashi a tare da kai a ko'ina. Ko baka da Ƙur'ani a gidanka ne? Gidan musulmi a ce ba Ƙur'ani, to kaga nan ma wani aibin ne. Wani bai da Ƙur'ani a cikin gidansa wanda za a ɗauka a karanta, ballantana ma a ce gashi a cikin gidan. To idan akwai Ƙur'ani a gidanka, gashi a gidanka, gashi a ɗakinka, iqra'ahu wasma'ahu wa tadabbaru. Mala ya ce ka karanta Alƙur'ani, ka saurara inda ake yi ma, ka je ka zauna ka saurara, shi kansa lada ne saurara Alƙur'ani. Manzo Allah yayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi aka saukawa da Alƙur'ani, amma ya ce yana matuƙar farin ciki da jin daɗi ya ga waninsa yana karanta Alƙur'ani. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ya ce ikra alayya alquran, karanta min Alqur'ani. Ya ce kaifa aqra'u alayka unzil, ta yaya zan karanta Alqur'ani, in karanta maka Alqur'ani alhalin kai aka saukarwa, ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce inni asma, inni uridu an asma'a min ghairi, ya ce ina so in ji Alqur'ani ne daga wajen wani na, a ce wani na shi ma iya karatun Alqur'ani. Sannan kuma shi Qur'ani lokacin da wani yake karanta, kana iya samun nutsuwa da kuma samun tadabburi watakila fiye da yanda lokacin da za ka karanta. Manzo Allah ya ce karanta mun Qur'ani. Ya hau karatu suratul Nisa'i, yi ta karantawa, yi ta karantawa, yi ta karanta, har sai da ya zo da inda Allah yake cewa fa kaifa iza jina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Manzo Allah ya ce hasbuka, hasbuka, ya isa, ya isa, ya isa haka. Sai ya duba, sai ya ga fuskar manzo Allah tana kwararar da hawaye saboda tadabburin da yake na Qur'ani, yana hararo da jin ma'anonin ayoyin, waninsu ne yake karanta kuma yake tadabburi. Ya ce ya ishe ka, ya ishe ka. Kuma ya ji daɗi cewa ya alfahari cewa a cikin al'ummarsa za a sami wanda suke karatun Alƙur'ani har irin wannan karatu. Saboda haka ya ishe ka, ya ishe ka, ya ce ya ishe ka, domin ya tuna cewa aya za a ce za a zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace al'umma za a zo da annabinta ya mata shaida akan aikinta da abin da ta aikata da abubuwan da bayan Allah suka yi. Aka ce za mu zo da kai ya ma'aikin Allah domin kai shaida ga waɗannan al'umma taka, al'umma Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Zai musu shaida akan alaƙar ko kuma abin da ya shafi ibadunsu, duk wata ibada manzo Allah sai ya ba da shaida akai. Sallar da kake yi, wace irin sallah kake yi, yanda manzo Allah ya karantar a Qur'anin da sunna haka kake yi ko ka saba, za a zo da ita Auna a gani, a ba da shaida ta yi daidai ko ba ta daidai ba. Kaga an ba ta daidai ba, shikenan, mardud, ba za a karɓa. Bangaren abin da ya shafi azumi, ɓangaren abin da ya shafi zakka, ɓangaren abin da ya shafi dukkan ibadu, manzo Allah za a zo da shi ya ba da shaida akan al'ummarsa, akan ayyukansu. Shi yasa sai ya yi kuka, sai hawaye ya kama shi saboda tausayin al'ummarsa, domin bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo Allah game da mu'minai mai tausasawa ne, mai jin kai, saboda yadda yake son al'ummarsa da ƙaunarsu. Ya kamata su ma su fifita dukkanin abin da yake soyayyarsu, su fifita ta manzan Allah akan ta kowa, tun daga 'ya'yansu da matansu da rayukansu. Domin an ce la yu'min ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasab. Manzo Allah ya ce ɗaya daga cikin ku, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na zamto ni ne mafi soyuwa a zuciyarsa fiye da ma'ana ɗansa da matansa. Min waladi wa walidi kenan, da ɗansa da mahaifinsa, iyayensa ke. Aka ce kai wannan su ajma'i, da mutane baki ɗaya ma, sai ka zo ka so manzo Allah fiye da su, ka fifita shi akan komai, akan kowa. Lokacin da aka ce shine farkon wanda kabari zai fara tsagewa ya fito, bayan an yi duk busar da aka yi ta farko da ta biyu, to busar da aka yi, wanda zai fara, ƙasa za ta fara tsagewa ya fito daga cikin kabari shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa zai ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, me halin da suke ciki, suna ina? Saboda haka su yake fara kira, su yake fara tunawa a lokacin da za a yi hisabi ranar alkiyama. Al'umma suna cikin ɗimuwa da tashin hankali. Za a je wajen wannan annabi a ce taimaka, ya nemi alfarma, ya roƙi Allah ya yi wa mutane hisabi ga halin da suke ciki. Allah ya ƙi saurara su. Za a zagaye annabi, annabi wane da wane da wane, duk za a ce sai kai ba zai yiwu ba, ba za mu iya ba, ku je wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tunanin shi zai wani. Suna zuwa sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni nake da wannan matsayi, maqamu Mahmud. Shi da sai faɗi sujjada, ya kirari, ya kira ga Allah akan cewa a saurari al'umma, a yi musu hisabi. Shi za a ce masa ya ɗago kansa ya tambaya, za a bashi, ya roƙa, za a bashi. Kaga wannan shi ne fa maganar da malam yake maka magana cewa shi Alƙur'ani, duk wanda ya kau da kai ya bijire masa, bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi, to lallai shi yake janyo wa kansa baƙin ciki da damuwa. Domin ga Ƙur'ani a gabanka, a tare da kai, ka karanta shi ma, ikra'ahu wasma'ahu wa tadabbara, ka karanta shi ko ka saurara, ka je inda ake yi, ko kuma ka yi tadabburi, ka zauna kana tunano, hararo ma'anonin Alƙur'ani da ayoyin, kana karanta ƙissoshin magabata da suka gabata da labarurrukan halin da al'ummar da suka yi na baya, kana tadabburi, kamar yadda maza Allah ya yi wannan, kamar yadda muka ce yasa aka karanta masa Alƙur'ani kuma ya tadabburi har ya zubar da hawaye. Wanzur ila halika ba'da kaifa ba'da zalika kai kaifa ya tagayyaru halu. Yace to kai duba zuwa halinka bayan hakan, ta yaya halinka zai canja in ka karanta Alƙur'ani ko ka je ka saurari Alƙur'ani. Wa tadma'innu nafsuk, sannan kuma zuciyarka za ta samu nutsuwa dalilin karatun Alƙur'ani. Wa yanshuru sadruk, sannan ƙirjinka zai yalwata. Fa kitabullahi subhanahu wa ta'ala kitabun azimun, yake cewa littafin Allah littafi ne mai girma. Anzalahu ilaina rahmatan bina, Allah ya saukar da shi zuwa gare mu dan ya zama rahama a gare mu da jin kai. Linatluhu wa natadabbaruhu, domin mu karanta shi mu tadabburin ayoyinsa. Kaga duk harka abin da ya shafi Alƙur'ani ba a wasa da ita. Shi Ƙur'anin kansa ba a wasa da shi, inda ake karanta shi ba a wasa da shi, masu karanta shi ba a wasa da su. Duk wanda ya ɗauki gabara ko kuma ya ɗauki azama da niyyar cewa Shi Ƙur'ani zai yaƙa, ko kuma masu karanta shi, ko inda ake karanta shi, to lalle ya ɗau yaƙin da ba zai iya samun nasara ba. Saboda shi Ƙur'anin Allah sa yayi, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi, ba wani wanda zai kiyaye Ƙur'ani sai mu, in ji Allah. Kaga shi Ƙur'ani darajarsa ai takan yana so ga wanda inda ake karanta shi, kamar da na kawo hadisi ɗazu, mala'iku da rahama tana sauka da nutsuwa. Kaga dalilin kiyaye Ƙur'ani da darajar Ƙur'ani ta janyo wannan. To shi kansa mai yin Ƙur'anin, mai karanta Alƙur'ani, to waccan kiyayewa fa Allah fa zai masa. "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Alqur'ani wa ahlihi kenan. Mu muka saukar da Alqur'ani, mu za mu kiyaye shi da ma'abotansa da masu karanta shi, sai mun taimake su, sai mun kiyaye su, sai mun ba su nasara akan dukkanin wanda yake yaƙa su ko kuma yake kawo musu cikas dalilin karatun Alƙur'ani. Domin lokacin da kake adawa da Ƙur'ani ko kuma masu karanta shi, to wannan yaƙi ne kake da Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yake adawa da waliyina, masoyina, musamman ahlul Qur'an, dama Allah ya ce ahlul Qur'an ahalullahi wa khasatu. Makaranta Alqur'ani su ne ahalin Allah, su ne masoyan Allah da kuma keɓantattunsa. Duk wani matsayi, musamman fa ana magana wanda suke karanta Alƙur'ani suna aiki da shi, suna kwatanta, suna misalta saƙon da yake cikin Alƙur'ani, to su ne ahalullah wa khasatuhu. Ko da shugaba aka ce yanzu na kusa da shi, na gefensa, kaga su ne na kusa da shi. Duk wani tsaro, duk wani girmamawa, duk wani mutunta, duk wani kariya za su samu. Dalilin me? Suna kusa da shugaban ƙasa a duniyan ta maki. Na ga wanda za a ce wannan shine ahalin Allah, na kusa da Allah, masoyan Allah, keɓantattun Allah, kuma kai nasara a kansu, kaga ba zai taɓa yiwa ba. Saboda daraja Alƙur'ani shine kitabun azimun, littafi ne mai girma. Wa kama ruwiya an Usman radiyallahu an, kamar yadda aka rawaito daga Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa law uhirat qulubuna lama shaba'at min kalamillah. Duk da malamai suna ganin cewa hadisin akwai rauni a cikinsa, wasu daga cikin malamai asar ɗin yana da rauni, tunda asar ne da aka rawaito daga Usman radiyallahu ta'ala anhu, aka ce Sayyidina Usman yake cewa da a ce zukatanmu za a tsarkake su, a ce zuciyoyinmu za su yi tsarki, to lalle da ba su ƙoshi daga zancen Allah ba, shine Alƙur'ani. Ba za su taɓa ƙoshi da zancen Allah ba, Ƙur'ani. Al'asaru fihi kalamu lakin ma'anahu sahihu. Malai yake cewa asar ɗin akwai zance na malamai akai akan ingancinsa, to amma kuma magana ce ingantacciya. Law tuhirat qulubuna lama shaba'at min kalamillahi azza wa jalla. Lalle da zuciyarmu tana da tsarki, a cikin maganar da Sayyidina Usman yake faɗa, da zuciyarmu tana da tsarki, to lallai da ba za ta taɓa ƙosawa ta ƙoshi da littafin Allah, karanta Alƙur'ani da tadabburinsa da saurarensa da duk abin da ya shafi Alƙur'ani, ba za ta ƙosa da shi ba. Ba za ka dinga jin haushi ba lokacin da wani yake karanta Alƙur'ani, ko kuma ana karanta Alƙur'ani, ko ana tafsiri, ko ana karanta abin da ya shafi Alƙur'ani, ka dinga jin damuwa. Wannan alama ce ta mutuwar zuciya da kuma lalacewar zuciya. Amma yadda Sayyidina Usman yake magana cewa da zuciyarmu tana da tsarki, da zuciyarmu za a tsarkake ta, to lallai duk abin da ya shafi Alƙur'ani mutum ba zai taɓa ƙosa da shi ba. Karatunsa ne, ma'anoninsa ake karantawa, abin da ya shafi darussukan da yake ciki ake karantawa, kullum kwaɗayi za a yi ta yi, ba a ƙoshi da shi. Haka sahabbai suke, abin da ya shafi Alƙur'ani ba sa ƙosa da shi, ba sa taɓa gajiyawa da shi. Domin da yawa daga cikin malaman ulumul Qur'an da sauran malamai suke magana cewa shi wannan Alƙur'anin da kake gani ko shine jalis ɗinka, la yamallu bi sahibi, shine abokinka na wadda kake zama da shi. Jalis, ka san abokin da kake zama da shi ko shi kenan. Ba a taɓa gajiyawa da ƙosawa da zantawa da shi, ba ka taɓa gajiya da hira da shi.
Shi Alqur'ani la yamalu hadithu, ba a kosawa, ba a gajiyawa da tattaunawa da abokinka Alqur'ani ko yaushe da an motsa shi ne ko yaushe. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna. Allah ya ce da a ce za mu saukar da wannan alƙur'ani akan wani dutse, da kun gan shi khashi'an mutasaddian, wannan dutsen ya yi ƙanƙan da kai, ma'ana ya rusuna sannan kuma ya tsatsage, min khashiyatillah, na daga tsoron Allah. Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkaru. Wannan misalai ne muke buga su ga mutane ko sa yi tunani, ma'ana sa wa'azantu, ya tafakkaru na su tuntuntuni a cikin wannan ayu. Kaga wannan fa dutse ne aka kwatanta, aka ce ko da dutse duk ƙeƙashewarsa da bushewarsa, da a ce za a saukar da wannan alƙur'anin, to lallai shi kansa dutsen sai ya rusuna, sai ya tsage dalilin tsoron Allah abin da yake cikin wannan alƙur'ani. Ƙur'ani littafi ne mai girma, hatta lokacin da ake wa manzo Allah wahayinsa, manzo Allah yake cewa inna nahnu, ma'ana inna sanuqi alayka qawlan thaqila, lalle mu muna saukar da zance wanda yake mai nauyi a kanka. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sanyi, tsananin sanyi, ana masa wahayi sai a ga yana kwararar da gumi saboda nauyin saƙon. Gashi lokacin sanyi ne, amma su lokacin da ake masa wahayin alƙur'anin gumi yake, gumi yake, gumi yake saboda nauyi. Kaga ba ƙaramin littafi ba ne kenan. To shi yasa ana aka ce ake kwatanta ko da dutse aka saukarwa wannan alƙur'ani, to lalle da sai ya rusuna sannan kuma ya tsatsage. Yadribu Allahu laka hadha al-masal hatta tatadhakkara wa ta'tabira. Bala yake cewa Allah yana buga maka wannan misali har ya zamto ka wa'azantu, ka faɗaka. Kitabullahi subhanahu wa ta'ala wa kalamuhu azza wa jalla, littafin Allah maɗaukin sarki, zancensa shi Allah maɗaukin sarki, law nazala ala jabalin wa fahimahu hazal jabal wa tadabbarahu, aka ce da za a saukar da shi akan wani dutse kuma wannan dutsen ya fahimce shi, shi alƙur'anin, ya yi tadabburin ayoyinsa, sai ce la tasadda'a khawfan wa khashyatan min Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai wannan dutsen da ya tsagi don jin tsoro da kuma girmama Allah maɗaukin sarki dalilin wannan alƙur'ani. Kaga ashe zuciya wacce zuciyar da ake karanta alƙur'ani karyewa take, zuciyar da ake karanta alƙur'ani wankewa take, zuciyar da ake karanta alƙur'ani tsoron Allah shiga yake cikin wannan zuciya da nutsuwa. Shine muhallin shahid abin da yake so ya gaya maka. Hatta dutse fa ake kwatanta maka, dutse ba ma mutum ba, dutse abu mara rai mara hankali, aka ce da za a ɗora masa wannan alƙur'ani to lalle da sai ya samu nutsuwa, shi kansa sai ya nutsu saboda tsoron Allah. To ina ga zuciyar da take karanta alƙur'ani, dole ta samu nutsuwa, dole samu yayewar damuwa da kuma kuncin da yake ciki ya samu yayewa. To amma mafhumul mukhalafa na wannan magana shine idan aka samu zuciyar da ko ɗan adam ɗin da baya karanta alƙur'ani, dole zuciyar ta koma kamar wancan dutsen, saboda ba wani alkhairi da yake shiga, ba wani alkhairi da yake ratsa ta, ba wani alkhairi da yake wanke ta ko ya sanya mata tintintini da kuma tsoron Allah dalilin ƙauracewa alƙur'ani. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ya ce sannan zukatanku suka ƙiƙashe bayan haka, suka zamto kamar duwatsu ko mafi tsanani fiye da dutse, domin daga cikin dutse akwai mai kaza da kaza, wani ruwa yake kecewa yana fitowa daga cikinsa, Wani kuma ya tsatsage, wani ya gangaro daga sama. Duk mai min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Wanzur ya Abdallah, qalbun aqsa min hajar. Nas'alullah azza wa jalla an yalina qulubana. Mala yake ta kai duba ya kai bawan Allah, zuciya wai ta bushe kaman dutse ko mafi bushewa fiye da dutse. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah ya tausasa zukatanmu, Allah ka wanke zukatanmu kamar yadda malam ya faɗa. To kaga sai aka ci fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wannan zukatan sun bushe ko mafi tsananin bushewa fiye da dutse. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, domin daga cikin duwatsu akwai wanda yake kyakkecewa, sai a samu ƙoramu a cikin wannan dutsen, sai a samu ruwa yana bubbugowa. Wa inna min hala ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, daga cikin duwatsun akwai wanda yake tsatsagewa sai ruwa ya dinga fitowa ta cikinsa. Wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah, Allah ya ce da hakika daga cikin wasu duwatsun kuma akwai wanda yake gangarowa saboda tsoron Allah, saboda tsoron Allah. To saƙon da yake gaya maka shine Ƙur'anin nan shine mataki na biyu bayan tauhidullah, bayan kaɗaita Allah. Mun ji bayani a wannan ɓangare. Tauhidi yana sa mutum ya samu nutsuwa da kuma mai zama lafiya, domin duk abin da ya gani daga Allah ne, haka Allah ya kaddara, saboda yana da cikakken tauhidi zai karɓa, sannan ba zai samu damuwa ba. Duk al'amura suna gudana ne ƙarƙashin ikon Allah da ƙudurarsa da ikonsa. Sannan bayan tauhidi ya tsarkake tauhidinsa, sannan ya fahimci wannan tauhidin. To abu na biyu da zai riƙe wanda zai kawo masa yayewar damuwa da kwanciyar hankali shine littafin Allah, karanta Alkur'ani da kuma aiki da abin da yake cikin Alkur'ani. Bayan an karanta shi, shi wannan tilawa ɗin, karanta shin kanta ibada ce. Ka ɗauki Ƙur'ani ka ringa karantawa, kana karantawa, kana karantawa, shi kansa ibada ne, lada ake baka. Aka ce duk harafi ɗaya lada 10, alif lam mim lada 30. Mazala ya ce la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mazala ya ce ba zan ce wai alif lam mim harafi ɗaya ba ne, a'a, alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kaga harafi uku kenan. In ka ce alif lam mim lada 30 iya wannan. Wanda zikiri ne zaka samu wannan? Shine afdalu zikir, mafificin zikiri, mafi girman zikiri a duniya, Qur'ani. Ba zikirin da ya kai shi daraja. Shine zikirin da za ka yi shi kaɗan amma ka samu lada mai yawa. Zikirin da za ka yi shi ka samu nutsuwa, ba kamar Ƙur'ani. Saboda haka shi yasa yake gaya maka cewa babbar ko babban dalili da yake janyo yayewar damuwa da kwanciyar hankali da nutsuwa, da kuma mutum ya sake samun nutsuwa a rayuwarsa, ka ga ya nutsu, ko da yaro ne ya taso bai da nutsuwa, yana abubuwan da bai kamata ba, halayensa ba su da kyau, fitina ta yi yawa, ba tsaya masa wajen karatun Alkur'ani, a matsa shi wajen karanta Alkur'ani da hadda Alkur'ani, to za ka samu Ƙur'ani ya karya shi, ya gyara shi, ya tsabtace shi, ya samu nutsuwa dalilin karanta Alkur'ani. Shi nutsuwa yake sa, nutsuwa yake karawa dalilin karanta shi. Shi yasa yake gaya maka cewa tanzur ila hazihi al-ahjar kaifa tahbitu min khashyati Allah azza wa jalla. Yace kai duba zuwa ga waɗannan duwatsu, ta yaya suke gangarowa saboda abin da yake tsoron Allah. Wa tanzur ila halina wa nahnu naqra'u kitaballah subhanahu wa ta'ala. Yace to kuma abin da ya kamata kai shine kai duba zuwa ga halin mu a yau, muna karanta Alqur'ani kuma to ya halin mu yake? Ga karatun Qur'ani ana karantawa, to amma zuciya kuma bata wanke ba. Ga dutse zai gangaro saboda Qur'ani, saboda girman Qur'ani, aka ce an dora masa Alqur'ani. To ka duba kuma halin mu a yau, muna karanta Alqur'ani. Ila halina wa anta, ko kuma tanzur ila halika wa anta taqra'u kitaballah subhanahu wa ta'ala wala tata'assaru. Ka duba halinka a yau, kana karanta Alqur'ani amma kuma baka tasirantuwa, Da karatun Alƙur'ani. Wala yata'assaru alwahidu minna, ɗaya daga cikin mu baya tasirantuwa da Alƙur'ani, bal ka annahu yaqra'u ayya kalami. Yace kai ka ce ma kaman kowane irin zance yake karanta, kaman sauran zance yake karanta, ba Alƙur'ani yake karanta ba. Naqra'u kitab Allah subhanahu wa ta'ala wa tatayaqqanu annahu min ladun hakimi. Yace kana karanta Alƙur'ani kuma kana yaƙinin cewa shi fa wannan littafi ne daga Allah Alhakimul Khabir, mai hikima, mai ba da labari. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Baɗili, warigi ko wasa ko abin da yake da suna hari baya taɓa zuwa wa Alƙur'ani ta gabansa ko ta bayansa. Saukakki ne daga Allah maɗaukin sarki. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa tanzilun min hakimin, saukakki ne daga Alhakimu Alhamid, mai hikima, abun godiya. To wannan gabar, abinda malam yake gaya maka cewa shine akwai matsala cewa mutane wani ya haddace Alƙur'ani, wani kuma ya iya karanta shi, ba inda ba zai iya karanta ba, to amma ɗabi'unsa ba su da kyau. Za a ga shi Ƙur'ani yana nan, shi kuma yana, sun yi hannun riga da Alƙur'ani. To ina darajar Ƙur'ani? Ina abin da kake ɗauke da shi na Alƙur'ani na daraja da falala? Ka sani ya kai hamilul Qur'an, muhaddacin Alƙur'ani, mai karanta Alƙur'ani, wasu abubuwan da yawa ba za ka yi su ba, ka bambanta da sauran mutane domin kana ɗauke da babban saƙo da babban matsayi da daraja, littafin Allah, Ƙur'ani kenan. Zuciya ta ƙi rusunuwa, zuciya a ma'ana ya zama to ba tausayi a ciki. Wani ma mai karatun Alƙur'ani ne, in yi maka wani abu abin takaici, zai yi babban sabo daga cikin alkhaba'ir, ko zina ko luwat ko za a samu, ana iya samun wannan wani wanda yake gurɓatacci. To ina Ƙur'anin da yake karanta? Ina Ƙur'anin da ya haddace? Me ya amfani da shi? Ga dutse zai samu nutsuwa dalilin Alƙur'ani, kai ina hankalinka, ina tunaninka? Allah ya hore maka Alƙur'ani, amma kuma ɗabi'unka ba su tasirantu ba da wannan Alƙur'anin. An tambayi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, aka ce mata, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam menene ɗabi'unsa? Ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa sun kasance Alƙur'ani. Ma'ana abin da ake nufi ɗabi'unsa sun kasance Alƙur'ani shine duk abin da Alƙur'ani ya ce a yi shi yake, abin da Ƙur'ani ya ce a bari zai bari. To shine ɗabi'unsa sun zama to Alƙur'anin gaba ɗaya. Yana taka tsantsan, yana bin abin da yake cikin littafin Allah, yana misaltawa, yana kwatanta. To kaga ƙalubale ne akan mu duk wanda muka karanta Alƙur'ani da wanda suke koyan Alƙur'ani. Dole tarbiyya ka ta bambanta da sauran al'umma, dole ɗabi'a ka ta bambanta da sauran al'umma, hargowa da duk wasu abubuwa da bai kamata ba, mai karatun Alƙur'ani ba zai yi su ba. Da duk wani abin da yake, abin da ya ce ma'ana yake wani cin fuska ko kuma abin da yake mummunar ɗabi'a, ba za ka yi ta ba. Domin mai ta'alim ya riga ya gaya maka ƙa'idoji na ɗaliban ilimi wanda ya kamata a ci duk ɗalibin ilimi ya sifantu da su. Ya ce kai daga cikin ƙa'idojin da ake kawo na ɗalibin ilimi shine hatta cin abinci a kasuwa, aka ce ba za ka ci abinci a kasuwa ba. Dai akwai magabatan da abincin kasuwa ma ba sa ci, suka ce domin abinci ne wanda yake gurɓatacce, domin an samu kasuwa waje ne mafi datti, don haka ba za su ta abin da yake na kasuwa ba, abincin kasuwa, saboda gurɓacewarsa. Suna karanta Alƙur'ani, suna karatun ilimi, kai ya gurɓata musu ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu. Ɗalibin ilimi ba a samunsa a ce ko ina hayan hayan yana cin abinci, ko yana tafiya yana ciye-ciye, ko yana hargowa, ko kuma duk abin da ya shafi za a ce wannan ya taɓa ƙimar mutum, ya taɓa darajar mutum. To ba a kuma karatun Alƙur'ani bayan wannan, mai karanta Alƙur'ani bayan wannan, nisanta wannan yake. Hatta abubuwan da suke kamar za a ce makaruhi ne, abubuwan da in ka yi su ba laifi ba, in ka yi su ba lada ba zunubi, irin waɗannan abubuwan ƙoƙari yake nisance su. Duk wata sifa ta kamala shiga ce mai karatun Alƙur'ani yana yi, ba magana shiga ta Yahuda.
Dole ya samu kamala da an gan shi za a ce za a ga alamar wannan tasirantuwar Ƙur'anin tun daga kamalarsa da shigarsa. Ba zai zauna ba hula ba, ba shiga wanda take mara kyau. Irin wannan duk abubuwa ne da ake koya mutane a da, musamman ɗaliban ilimi. Za a ce to kai ɗaliban ilimi ne, dole ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza. Kana karatun Ƙur'ani baka kaza, kana karatun Ƙur'ani ba kake aikata kaza, ko kuma kake yin abu kaza. Duk za a nuna mutum zai ga ya taso da wannan tarbiyya ɗin da girma, yana ganin cewa yana ɗauke da Ƙur'ani, yana karanta littafi mai daraja. Amma saɓanin yanzu, ɗalibai da yawa za ga wani ya haddace rabin Ƙur'ani, wani izu 40, wani 50, wani duka ma. To amma kuma bai hana shi abubuwa da yawa ba, na wanda waɗannan abubuwan akwai rashin ƙima a cikinsu, akwai rashin daraja a cikinsu, kuma ga littafi na Ƙur'ani yana ɗauke da shi. Kaga dole a dawo yara a nuna musu mahimmancin daraja Alƙur'ani da abin da suke karanta, ba iya karantawa ba, ba karanta a iya ba a baki, a iya karantawa ko da Ƙur'ani a ƙware, a rera, a yi waye. A'a, bayan wannan dole a gwama shi da ɗabi'a mai kyau, a samu tasirantuwa Alƙur'ani shi kansa, za a daraja mai yinsa yana daraja kansa. Saboda haka shine abin da malam yake gaya maka anan, kai duba zuwa ga halinmu a yau, muna karanta Alƙur'ani, da kuma kai halinka, kai ma ka duba kana karanta Alƙur'ani kuma ka yi yaƙinin cewa Ƙur'anin nan littafi daga Allah, littafi ne daga Allah, ba wai saƙon wani bane, saƙon Allah ne kake karanta shi. To dole ka samu nutsuwa. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Saurara, da zikirin Allah ake samun nutsuwa. Gaba ta ƙarshe wanda za mu dakata insha Allah shine yace: ta'ammal ya Abdullah hazihi al-ayat fa innaha laka anta, kitabun laka anta wa laysat li ghayrik. Mala yake ta ka lura ya kai bawan Allah, ka lura da waɗannan ayoyi, waɗannan ayoyi naka ne fa kai, laka anta, fa innaha laka anta, kai ake gayawa ba wani ba, ba ruwanka da wani. Alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza hadaytum. Allah ya ce ku kula da kanku, ku lizumci kanku, kowa ya kula da kansa, ba ruwansa da wani. Hisabi kai kaɗai za a yi wa, ba wani, ba ruwanka da wani hisabin wani. Idan kai asara yanzu ka shiga wuta, waye asara? Kai kai asara. Idan kai aikin alkhairi ka shiga aljanna, alkhairin zai kai zai shafa. To don haka me ruwanka da wani? Ka lizumci kanka, ka gyara kanka, kuskuren da kake ka daina, ka daina bibiyar sharrin mutane. Yasa aka ce alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza tadaytum. To malam yake cewa ya kai bawan Allah, ka lura fa waɗannan ayoyi kai ake gayawa. Kitabun laka anta, magana ce ake da kai. Ka san mukhadab kenan, wanda ake magana, kamar misali muna magana da kai, to kai ne mukhadab wanda nake magana directly da kai. To haka Allah yake magana da kai dan adam, kowa ya ɗauka Allah da shi kansa yake magana, ba wani sa ba. Walaysat li ghairik. Yaqulu Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu: idza samita ya ayyuhallazina amanu, sai yace far'aha sam'ak fa imma khairun tu'maru bihi aw sharrun tunha anhu. Wannan magana ce mai tsada wanda Ibnu Abbas ya faɗa, wanda ya kamata duk wani musulmi ya riƙe ta, namiji ko mace, yaro ko babba. Ya ce duk lokacin da ka ji an ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sai ya ce fa'ar'aha, to ka kiyaye ita wannan kalma, ka kiyaye, ka saurara, ka bada attention ɗinka. Fa in ma khairun tu'maru bihi, ko dai ka ji an ce alkhairi ne ake umarta ka, ka yi kaza, ka yi kaza, za ka samu rabauta, domin an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ku imani, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Aw sharrun tunha anhu, ko kuma shari ne ake maka hani a kansa. Duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to alkhairi ake cewa taho gashi, ka taho gashi, ka taho ka aikata, ka taho ka misalta. Ko kuma a ce a'a, ka bar kaza, ya ku waɗanda kuka yi imani, bai kamata a kare ku ku yi kaza, ko ku aikata kaza, ko ku yi kaza, ko ku yi kaza, ko ku yi kaza. Wannan shine saƙon da ɗauki Ƙur'ani yake aiki da shi, yake karanta shi. Tun da Allah ya ce zai tsara littafinsa, to kai ma Allah zai tsare ka, zai kula da kai rayuwarka gaba ɗaya.
Da ta iyalanka, ko kana nan ko baka nan, dalilin daraja Alƙur'ani Allah ba zai tozarta bayanka. Domin an ce dukkan wanda yake so, ko kuma a cikin kisan nan da aka bayar a cikin Suratul Kahfi, bawan Allah mai nagarta, nagarta tana tasiri har bayan mutum ya bar duniya. Duk abin da ya shafi iyalansa da 'ya'yansa, Allah zai kula da su kamar yadda ya kula da 'ya'yan wasu, ya lura da su wajen ƙoƙarin ba su tarbiyya da ilimi da kula da su. Duk wanda ya ɗauki wannan rayuwarsa, to shi ma nasa ba za su tozarta ba, ko yana nan ko ba. Saboda wancan mutumin an ba da kisa cewa shi salihan ne, rajulan salihan, mutum na ƙwarai. To sai Allah ya karɓi rayuwarsa lokacin da yaransa suke ƙanana, kafin su kawo gaci. To shi kuma ga irin abin da ya na alkhairi da nagarta, da Allah ya karɓi ransa, ‘ya'yansa suna da dukiya wacce ya ban musu gado, ba su kai ga za su iya amfani da ita ba. To sai aka sa ta ƙarƙashin wannan katanga. Lokacin Annabi Musa da Khadir suka zo, katangar za ta faɗi, ya yi ƙoƙari ya gyara ta. Ya ce a ƙarƙashinta akwai taskar kuɗi da dukiya maƙudai da wannan yaran babansu mutum ne na ƙwarai da ya rayu ya mutu, su kuma ba su kai su iya amfani da dukiyar ba, sai Allah ya tsare musu dukiyarsu har sai sun kawo girma su ɗauka su yi amfani da ita. Dalilin nagarta kenan. To nagarta ba wai iya kai kaɗai za ta shafa, hatta iyalanka da 'ya'yanka da iyayenka duk sai ta yi nasu ta same su. Kamar karatun Alƙur'ani da muke magana, shi kansa makarantar Alƙur'ani ai za a yi masa, za a girmama shi, iyayensa ma sai an girmama su, an musu ado a ranar kiyama dalilin karatun Alƙur'ani. Ba wai shi ba, ba a maganarsa, darajarsa a iyayensa da suka ƙoƙari suka bashi wannan tarbiyya da kula da shi da taimaka masa wajen wannan karatun Alƙur'ani da bashi duk wata gudunmuwa da za ta taimake shi wajen karanta Alƙur'ani, to ba asara ba ce, daraja ce ga uba ko uwa ko wani mutum da yake yaro yana ƙarƙashinsa, ya taimaka masa duk wani taimako da agaji da buƙata da ake da shi wajen har ya kai ga ya haddace Alƙur'ani, yake kwatanta abin da yake cikinsa, yake aikata shi. To a ranar alƙiyama fa sai ya ga sakamako gwaggwaɓa, babban sakamako a ranar alƙiyama dalilin daraja Alƙur'ani. Wannan yake nuna maka cewa ashe yaye damuwar Ƙur'ani ba iya ta duniya ba cikin samun yalwa da kunci da ake ciki, ba a duniya kaɗai Alƙur'ani zai yaye maka baƙin ciki ba, har lahira zai bi ka ya tasirantu. Ranar alkiyama rana ce ta baƙin ciki da kunci da tashin hankali. To amma aka ce hamilul Qur'an, wanda suke mahaddata Alƙur'ani, su wannan inuwa za a yi musu, rana ba za ta tafarfasa kwakwalensu kamar yadda take tafarfasa sauran kwakwalen sauran bayi ba. Sannan shi kansa yana cikin farin ciki da yalwa da iyayensa, sai an yaye musu damuwarsu, an cece su dalilin Alƙur'an. Ƙur'ani yana ceto. Suratul Bakara da Ali Imran aka ce za su gabato a ranar kiyama ka annahu ma gamamatan au gayayatan, za su zo kaman girgije suna jagorantar makarantansu, su nemi cetonsu a ranar kiyama, sai a bani ceton wani. Suratul Baqara da Ali Imran, yana karanta mu, yana aiki, yana hana idansa bacci, yana kaza, da haka mun zo a ba mu cetonsa. Suratul Baqara da sauran ma Qur'ani shi kansa gaba ɗayansa ceto ne, yana ceton wasu da yawa, zai ceci bayan Allah ya kai su zuwa aljanna dalilin karanta shi da kuma aiki da shi da tadabburinsa. Muna fata Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu, Allah ka amfanar da mu, ka ba mu lada ga dukkan abin da muke karanta, ka sa dan shi muke yi. Duk wani alkhairi Allah ka haɗa mu da shi na cikin Alƙur'ani, ka ba mu ikon kwatantawa da aikatawa. Duk wani shari kuma Allah ka ba mu ikon kiyayewa da kuma ƙoƙarin nisantarsa. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku masu. Mutu an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo.
Wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.